Abin da nake son tambaye mutane, jama'a, shine wai malaman Ahlus Sunna su kaɗai ne waɗanda suke zuwa wurin gwamnati suke kai bukatu nasu ko na da'awar ko na addinin a musu? Yan ɗariƙa suna zuwa, yan Shi'a suna zuwa, yan Izala suna zuwa, mafi yawancin malaman addinin Musulunci ɓangarori daban-daban suna zuwa, ƙare da ƙaro Kiristoci ma suna zuwa. Yanzu tsakani da Allah, malamanmu na Musulunci a Najeriya, akwai malamin da ya isa ya haɗa kanshi da malaman Kiristoci, ma'ana manyan fastocin da suka shahara a Najeriya, wanda suka tara abin duniyan da yau an wayi gari ana samun fastoci masu private private jet wanda ba adadi? Dan Bello, me yasa baya magana kansu? Ko kuma shi nashi tonan asirin kawai ya ƙare ne akan malaman addinin Musulunci? Dan Bello, ka ji tsoron Allah. Wallahi naman malamai guba ne. Kafin kai wasu sun ci ta yi ajalinsu. Wallahi kai ma muna jiya maka tsoron kar wannan guban ya zamo shine ajalinka. Yanzu tsakani da Allah, ka rasa waɗanda za ka ɗauka matsayin abin walakantawa da tono asiri, tare da cewa ba kan malamai kawai kake yi ba, kana hatta mutanenmu na arewa, gwamnoni da makamantansu, wanda tuni-tuni mu Allah ya haska mana mun gano cewa kai makiyin Allah ne, kai makiyin arewa ne, kuma kai makiyin al'ummar musulmai ne. Idan da gaske Dan Bello kai masoyin arewa ne kuma kai mai kishin talakawa ne, don Allah zaman me kake a China? Dan Allah zaman me kake a China? Dan Bello, zaman me kake a China? Dan Allah ka dawo Najeriya, kuma ka zo arewacin Najeriya, duk kwakwan da ake ci ka zo a ci da kai. Amma ka je ka ɓoye a wata ƙasa, sai kana so ka riƙa haddasa mana bala'i a ƙasarmu, ka riƙa haddasa mana raina malamanmu. To wallahi baka isa ba. Malamanmu na addinin Musulunci, ka ji wannan da kyau, yadda muke ba kowa uzuri a duniya, wallahi su ne kan gaba wurin ba uzuri. Duk abin da malamanmu suka yi, mun yadda ba ma'asumai ba ne, ajizai ne, yan adam ne, suna da daidai, suna da kuskure. Amma ka'idan zamantakewa a duniya da duk wanda zaka zauna da shi shine ana gwadawa ne tsakanin aikin alkhairin mutum da sharrin shi, wanne yafi yawa? In alkhairi yafi yawa, kurakuran yafe su ake yi. Idan sharri yafi yawa, to shine sai a ɗauko sharrin wannan mutumi a yayata ma duniya. Tsakaninku da Allah, ko masu sauraro, tsakaninku da Allah, Sheikh Abdullahi Bala Lau da ƙungiyar Izala in general, don Allah alkhairin waɗannan mutanen da sharrin su wanne fi yawa? Na san duk ƙiyayyen ka ƙungiyar Izala, wallahi in zaka ji tsoron Allah sai ka tabbatar da cewa alkhairin waɗannan mutane ya fi sharrin su yawa. Ka'idan kenan. Allah madaukakin sarki ya ce innal hasanati yudhibna sayyi'at. Suna da kurakurai, ba ma'asumai ba ne, amma wallahi alkhairansu ya fi sharrin su yawa. To saboda haka, Dan Bello, abin da kake so ka nuna ma mutane shine malaman da muke ganin su ne suka rage mana masu daraja a Najeriya. 'Yan siyasa kimar su ta bare, wasu mawaƙa kimar su ya bare, sauran mutane daban-daban kimar su ya bare. Ba waɗanda ake gani da kima da daraja yau a ƙasar nan irin malaman addini. Amma kai ka zo kuma kana so za ka zubar da mutuncin malaman addini. Sauran mutane, jan hankalin da nake da shi gare ku, kun tsoron Allah. 'Yan ɗariƙu da 'yan Shi'a da 'yan Ƙadiriya da sauran mutane daban-daban da Ɗan Bello ya tono wannan bala'in, kuna ganin kamar wani gwarzon shekara ne. Wallahi duk wanda ya taba cikin ku ba za mu shiru ba. Kuma abin da ya ci malaman Izala, wallahi sai ya ci malaman waɗannan bangarori gaba ɗaya. Saboda ka, Dan Bello, ka shiga tetayen ka. Dan Bello dajjal ne, fasiki ne, makiyin Allah ne, ba masoyin arewa ba ne, ba masoyin addinin Musulunci ba ne, ba masoyin talaka ba ne. Allah ya tona maka asiri, kuma muna tsoron roƙon Allah ya ci gaba da tona maka asiri. Malaman mu Allah ya taimake su, Allah ya kare musu darajar su, Allah ya kare musu martaban su, kurakuran su Allah ya yafe musu, inda suka yi daidai kuma Allah ya sanya musu a mizani. Da haka malaman mu, ku kwantar da hankalinku. Insha Allah ta'ala muna tare da ku 100%. Kuma yadda kowa ke zuwa neman taimako, kuma ku je ku nema taimako. Dokan kasa bai hana ku ba, sannan kuma dokan Allah bai hana ba. Allah ka ɗaukaka Musulunci da musulmai, ka kaskantar da kafirci da kafirai. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga masu cin mutuncin malamai a Najeriya. Lokacin dakatar da waɗannan mutane ya yi. Babu shakka daga yau, daga rana mai kamanta yau, duk wanda ya ƙara taɓa mutuncin wani malami a Najeriya, ɗariƙa yake yi, Izala yake yi, wace ƙungiya yake, matuƙar abin da yake kai bai saba ma Alƙur'ani da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, wallahi sai mu ci mutuncin shi. Ba wanda ya fi mu baki a wurin magana, ba kuma wanda ya fi mu iya tsara magana.
Ba wanda yake ganin zai iya faɗin abin da ba za mu iya faɗi ba. Saboda haka, musamman wannan yaro ɗan Bello, muna nan muna tara bincike a kan cin mutuncin da kai wa shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau. Idan mun gama, ka saurari matakin da muka ɗauka. Masu maganganu cewa ɗan Bello ya fi gaskiya, to su ci gaba da maganganunsu. Duk mutumin da ya zo gaban hukuma zai mata gamsasshen bayani. Abinda Qur'ani ya ce da mu: "Ya ayyuhal ladhina amanu in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu." Ya ku waɗanda kuka yi imani, idan fasiki ya zo muku da labari, ku yi bincike. Kuma Qur'ani ya ce: "Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu." Kar kiyayyar ku da wasu mutane ta hana ku yi musu adalci. I'dilu huwa aqrabu littaqwa. Ku yi musu adalci, shi zai kusanta ku da jin tsoron Allah. Saboda haka muna kira da babban murya cewa masu wannan ɗabi'ar su gaggauta janyewa da tuba tun kafin su haɗu da fushin hukuma. Muna ta ya nuna mana ɓata, ya babu ikon guje mata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.